من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barka mu saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 24 ga watan farko Almuharram shekara ta 1428 bayan hijira, 10 ga watan biyu shekara ta 2007 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 105. Za mu tashi babu fadli man mata lahu auladun sigar. Babu fadli man mata lahu auladun sigar. Babin da yake magana akan falalar wanda yaransa ƙanana suka mutu, wanda ya yi hasarar yara ƙanana a sakamakon mutuwa. Hadisi na 959. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من مسلم يموت له ثلاثة لم يبلغ الحنث إلا أدخله الله الجنة بفضل رحمته إياه. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah shi kare ta a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ma min muslimin yamutu lahu thalathatun, ba wani musulmi wanda ya'ya uku za su mutu nashi, lam yablughul hin, dukkan su ba su balaga ba, illa adkhalahu Allahu aljanna, face sai Allah ya shigar da shi aljanna bi fadli rahmatihi iyyahu, saboda falalar rahamatsa a gare su su ƴaƴan nashi. Ma min muslimin yamutu lahu thalathatun, ba wani musulmi da ƴaƴa uku za su mutu gare shi. Lafazin muslim ya shafi mace, ya shafi namiji. Duk da cewa in an tashi cewa musulmi namiji akan ce muslim, musulma mace akan ce muslimatun, amma idan an kawo lafazin namiji din shi kadai to ya shafi mace, ya shafi namiji. Har sai in mun samu dalili wanda ya keɓance namijin kadai, mace ba za ta shiga ba. Bisa ga haka, idan namiji musulmi ya hasara ƴaƴa guda uku waɗanda suka mutu kafin su balaga, to ana musu bishara da gidan aljanna saboda wannan hasara da yi. Haka idan mace musulma ta yi rashin ƴaƴa guda uku kafin su kai ga balaga, to ita ma ana mata bishara da gidan aljanna a sanadiyar rashin, tunda lafazin muslim ya shafi namiji, ya shafi mace. Lam yablugul hin, wato ba su kai balaga ba. To ba wanda zai rashin wannan face Allah ya shigar da shi aljanna. Sai aka ce bi fadli rahmatihi iyyahum, saboda falalar rahamarsa a gare su. Malamai suka ce abin da yasa mutum zai dace da wannan, kuma abin da yasa aka keɓance abin da yara ƙanana wanda ba su kai balaga ba, saboda galibi iyaye sun fi tausayawa yaran su ƙanana, zukatansu suna ratayewa da yara ƙanana, saboda gaba ɗaya yaran sun ta'allaka ne, sun dogara ne ga iyayen nasu, da haka sai tausayin su gare su yafi yawa sama da yaro idan ya balaga ko ya girma ko ma ya zama magidanci, gaba ɗaya kan zanto mustaqillun an walidai, kamar ya yantu daga mahaifansa guda biyu, sai su kwana da kwanaki ba su gan shi ma ba su ji damuwa ba, sama da a ce yaron da ƙarami yanzu ya fito awa 2 an rasa inda ya shiga. Tashin hankalin da kake ciki ba gangani ba ne, saboda kana tunanin ba ma zai iya magana ba, ba zai iya bayani shi waye ba, waye ɗauke shi, wanda zai ji tausayin sa ne. Amma idan babba ne tsaki zaka riƙe ko ina tafi ko an gashi da abokan sun yi nan, ma'ana ba da wata rahama mai yawa irin wanda zaka yi wa yaro ƙarami. To wannan rahamar ita ce za ta saka samu shiga aljanna, wannan tausayin. To ashe kenan za mu iya cewa ma'anar hadisin za ta tabbatu ne ga wanda wato ya damu a sakamakon rashin ‘ya'ya, ga wanda dama a halittarsa a ɗabi'arsa mutum ne mai tausayawa da jin kai ga yara ƙanana. Sannan a fakaice hadisin na nuna mana muhimmancin tausayawa yara ƙanana, jin tausayin yara ƙanana. Shi yasa lokacin da wani balaraban kauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ga manzon Allah ya sumbaci yaro ƙarami, yake mamaki, ya ce ni ko yara 10 gare ni, ban taɓa sumbatar ko ɗaya daga cikin su. Sai manzon Allah ce ya zan yi da kai idan Allah ya cire rahama cikin zuciya? Ya zan yi da kai? Ma'ana shi saboda kaushin mu'amala irin na mazaunin karkara yana ganin me yawan ɓata lokaci ne ka kama yaro kana wani sumbata kana masa wasa haka, ɓata lokaci. Shi ko manzo Allah ya ɗauki wannan a matsayin rahama ce, jin kai. Shi yasa wani lokaci yana cikin sallah tare da sahabbai, ɗaya daga cikin jikokinsa sai ya zo wurin annabi. Annabi ya yi sujada ya ɗaura goshinsa kasa, shi kuma sai ya hau bayan annabi, wato yana wasa da shi tunda yana cikin yara ƙanana waɗanda ba su sai annabi ya tsawaita a cikin sujada sama da tsawaitawar da ya a cikin sauran sajadu na sallah. Wani sahabi ya ce har muka ji tsoron ko wani abu ne ya faru ga annabi. Ya ce sai na ɗago kaina na ce bari dai in gani me ke faruwa. Ya ce sai na ga ɗaya daga cikin jikokinsa ne ya ɗare a gadon bayansa. Ya ce sai na mayar da kai. Ina fata mu. Ma'ana da aka gama sallah sai manzon Allah ya ce da sahabbai, kun ga na tsawaita a cikin sujada na wannan sama da tsawaita da ne a cikin sauran sujadu. Ɗaya daga cikin ƴaƴana ne ya hau gadon bayana, sai na tsora in gaggautar da shi, gara in ƙyale shi ya gama wasan shi. Duk wannan ɓangare ne na me? Na rahama ko jin. Mu yanzu wani zai ɗauka yana daga cikin takawa a cikin sallar ka tashi ko da yaron zai faɗi ko da zai karya da targaɗe, duk wannan takawa ce dan ka cika sallar ka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga yadda ya nuna wa al'umma. To kuma wajen rahama din da tausayin yara sai mu sanya abin a mizani na shari'a, kar rahamar ta zama sangartaswa ta yadda kuma ba za a dora yaro akan abin da ya dace ba da tarbiyya ta gari da halayya ta gari, ta yadda yaro zai tashi da zagin mahaifiyarsa ko zagin mahaifinsa kuma a yi dariya wai ai rahama ce ba zai daina nan gaba. Wannan ba daidai ba ne. Yana daga cikin ɓangaren rahama din koyar da shi ɗabi'a ta gari, ko da ko shi baya so a karan kansa. Abin da aka sani a mizanin shari'a shi ne daidai a dora shi a kai don ya tashi girma a kai, ko da yanzu ba zai gane amfaninsa ba sai bayan ya. Ma'ana dai abin yana buƙatar a ɗauke shi a mataki na tsakatsaki. Mutane kala biyu ne, ko wanda rahamarsa da tausayinsa za ta sa ya sangartar da yaro, yaro ya zama shagwababbe ya lalace, ko kuma wanda shi gaba ɗaya kaushin mu'amala yake tsakaninsa da 'ya'yansa. Da ya yi sallama a gida yara sun shiga uku sun ina za su yi, saboda kawai jin muryar babansu masu wani musiba ne a wasu. Kaga wannan kowanne daga cikin su mai kuskure ne, amma mutum na tsaka tsakiya wanda shine wanda yake jan yaran a duka, amma su da kansu sun san in sun yi laifi kuma yana ladabtar da su ta hanyar tunani, yana dora su akan to wannan ya kamata ku su. A taƙaice dai wannan na nuna muhimmanci jin tausayi ga yara. Wato kenan inda mutum zai hasara har yara 10 amma baya cikin mutanen da suke jin tausayin yara, kila shi bai ma damu da mutuwar yara ba, wannan abin da aka tanada a cikin hadisin zai shafe shi. Dan manzo Allah ya ce bi fadli rahmatihi iya, saboda me zai shiga aljanna? Bi fadli rahmatihi iya, a sakamakon jin kai shi gare su. Wato sai ya zo mai jin kai ne sannan zai dace. Amma mutum ba da jin kai ko yara 10 ya rasa, wannan hadisin ba zai tafi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Hurairah Allah ya kare ta a gare shi sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce la yamutu li ahadin min al-muslimin thalathatun min al-walad, bayan da za a yara uku su mace wa wani mutum cikin musulmi, an gane ko, la tamassuhu an-naru, to wannan mutum ba yadda za a wuta ta shafe shi illa ta illatal qasmi, sai gwargwadon cika rantsuwa, sai gwargwadon cika rantsuwa. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kar ku manta shi ne jerin hadisi na 900. La yamutu li ahadin min al-muslimin, yara uku ba za su wace salatu min al-walad, yara uku ba za su macewa ɗaya daga cikin musulmai ba. La tamassuhu an-nar, to duk wanda ko yara uku din suka mace masa to wuta ba za ta taba shafarsa ba illa ta illatul qasam, face gwargwadon cika rantsuwa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Menene gwargwadon cika rantsuwa? Ga shi nan Imam An-Nawawi zai bayani. Sai ya ce wa tahillatul qasam, abin da ake nufi da gwargwadon cika rantsuwa, qaulullahi ta'ala, faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Maryam da yake wa in minkum illa wariduha, ba ɗaya daga cikin ko mutane illa wariduha, face sai ya shiga cikin ta, ko face sai ya bi ta kanta, ko face sai ya bi ta kusa da ita, ko face sai wani abu na zafinta ya shafe shi. Ma'anoni guda nawa kenan? Ma'anoni guda uku. Face sai ya shiga cikin ta, ba ɗaya daga cikin ko mutane illa wariduha, face sai ya shiga cikin ta ita wutar jahannama. Kowa daga ciki.
Kowa sai ya shiga. Kaulin farko kenan. Kauli na biyu, illa wariduha, face sai ya bi ta kanta. Illa iyaka wanda ya bi ta kanta kashi biyu ne, wani ya ƙetare, wani ya fada. Illa wariduha, face sai ya bi ta kusa da ita. An gane ku? Illa wariduha, face sai wani abu na zafinta ya shafe shi. Wani zai ce menene bambancin zancen ƙarshe da sauran zantuka ko da zancen farko? Bambanci da ke tsakanin zancen ƙarshe da na farko, zancen farko na nuna shiga ciki, zance na ƙarshe kuwa na nuna zafin zai kai ga mutum ko da bai shiga ciki ba. Ina fata an fahimta. Waɗannan zantuka guda huɗu da su ne aka fassara wannan aya ta cikin suratu Maryam. To kamar waɗanda suka fassara ta da haka, ko kuma a'a abin da malamai suke fahimta ƙarƙashin ayar wa in minkum illa wariduha, ba ɗaya daga cikin wallahi face sai ya shige ta, suna fahimtar akwai rantsuwa a ciki. An gane ku? Dan suna kallon me ya wuce a baya a cikin jerin ayoyi, fa rabbika lanahshurannahum wasyatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jathiya thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya thumma lanahnu a'lamu bil ladina hum awla biha siliya wa in minkum illa waridha. Tunda a can farko fa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, lanahshurannahum wasyatin, za mu tara mutane da aljanu gaba ɗaya, thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jathiya thumma lananzi'anna, har zuwa wa in minkum. Suka ce duk abin da ya biyo baya adafi ne akan rantsuwar, da haka wannan ma rantsuwar ce. Wato kamar Allah ya rantsa ya ce wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, in minkum, ba ɗaya daga cikin ko mutane, illa wa zuha face sai ya shiga cikin wutar jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya. To abin da ya kawo sabanin fassara shine kalmar wurud da aka yi amfani da ita cikin aya. Dan ana amfani da kalmar wurud ana nufin shiga cikin abu. Allah ya faɗa dangane da Fir'auna ya ce yaqdumu qaumahu yawmal qiyamah fa awradahum an-nar. Zai jagoranci mutanensa a ranar jahannama har ya shigar da su ta jahannama. Awradahum bi ma'ana adkhalahum. Kaga al-wurud a cikin ayar bi ma'ana ad-dukhul. Sannan Allah ya ce da kafirai innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba, wato makamashi ne na wutar jahannama. Antum laha wariduna, ku din sai kun shiga cikin ta. Kaga can ma an yi amfani da kalmar warada ko alwurud da ma'ana shiga cikin. Malaman da suka ɗauki wannan ma'ana to amma bambanci tsakanin shigar mummuni da shigar kafiri, to a nan ne aka samu saɓani. Kafiri zai shiga ya zafi ta, amma mummuni ba zai shiga ba, inda Allah ya ce la yasma'una hasisa, ba za su ji zafin ta. Wato kenan kafirai za su shiga cikin jahannama su kono, mummune za su shiga cikin su wuce su tafi aljanna, amma ba za su ji zafi. Wannan idan mun ɗauki wurud kenan mun fassara shi da dukhul. Waɗansu suka ce abin da ake nufi da wurud din ai ba wai shiga ciki ba, a'a zafin ta ya kai ga mutane. Dan manzon Allah ya nuna tsananin zafi, tsananin zazzaɓi, zafin zazzaɓi da muke ji a nan rayuwar mu ta duniya wani ɓangare ne na zafin wutar jahannama. Sai ce fa abriduha bil ma'i, da haka ku dumama ko ku sanyaya jikinku da ruwa idan kuna cikin zazzaɓi. Za a ga mai zazzaɓi na jin sanyi, to kuma sai sa kayan sanyi, sai ya sa gwado, ya sa bargo ya lulluɓa, to ai ba zai warke da wuri ba. Kamata ya buɗe kansa, ya yayyafa wa kansa ruwa, a buɗe masa fanka ko AC, to sai warke. Wannan ko a likitan ta haka, amma kuma manzo Allah ya faɗa ce abriduha bil ma, ku dumama jikin da ruwa, ku dan sanyaya jikin ta hanyar ruwa. Saboda haka idan mutum na cikin wannan zafin zazzaɓin, a samu tawul haka ana sawa a cikin ruwa ba mai tsananin sanyi ba, a sa a matse ana shashafa a cikinsa, a goshinsa, a ko ina ɗinsa, kafin ka ce menene shi ke sai ga Ubangiji subhanahu wataala ya kawo musu. Wannan hadisi da manzo Allah idan ka ɗauki ga aiki da sai ka samu hutawa. Zuwa umra da na ƙarshe mun shigo jirgi, sai wata yarinya karama a hannun yayarta zafin zazzaɓi ya taso mata. Aka lulluɓe ta rasa yadda za ta yi har tana fita daga hayyacinta. Da yarinyar ta daga ta rasa wa za ta miƙa wa, tunda ta ga malamin addini kawai su miƙo min yarinyar. Dan hankalin ta tashi ta rasa yadda za ta yi. Cikin jirgi ne babu likita.
Sa da aka cire rigarta saboda na tuno wannan hadisin na manzo Allah. Da ruwa sai in jika hannuna in shafa mata agoshi, kuma yana cewa azbil ba'as rabban nas washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman. Wallahi cikin minti 15 sai ga ta wurin, sai kawai ta shiga barci, sai barci ta farka shi kenan sauƙi. To wannan ba wani abu ne illa tasirin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata tasirin ba wai daga shi wanda yayi din ba ne ba, tasirin daga hadisin manzon Allah ne. In mutum yayi ba da gaskiya da abin yayi aiki shi. A ga in wannan yayi wannan sai ya lissafa wannan cikin karamomin. Sai wata rana a jirgi. Amfanin sunna ba za ka rubuta da kanka ba, dan ka rubuta da kanka san shaitan ya ci nasara a kanka. Sai ka jingina falalar zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka jingina falalar zuwa ga koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba ka jingina da kanka ba kai kafafa ai kai ba dama ne daga nan a riƙa bin tsoron ka ana kawo sadaka da yawa. Na tsare. Kun fahimci dai alwurud kenan da wannan ma'anar. Amma waɗansu malamai da suka ce abin da ake nufi da bi ta kanta suka ce al-ubur al-sirat. Da haka ne ya ce wal wurud, abin da ake nufi da al-wurud da Allah ce illa wariduha huwa al-ubur ala sirat, shine bi ta kan sirati. An gane ko? Bi ta kan sirati wa huwa jisrun mansubun ala zahri jahannam. Sirati ko wata gada ce da ke kan wutar jahannama. Afana Allah minha, Allah tsare mu. Yanzu Allah ya bayana cikin hadisin Bukhari gada ce za a bi ta a ƙetare dan aje wutar jahannama, dan a ƙetare kai dan aje aljanna. Gadar tana bi ta kan wutar jahannama. Mutane wajen tsallake sirati wani zai zama kamar kiftawar ido, haka manzo Allah kalam fil basar, wani kuma zanto kalbar kamar walqiya walai mun ƙetare insha Allah. Wani zai zama kamar ingarman doki a sukwane ya zo ya wuce. Wani zai zama yana tafiya yana rarrafe, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi. To kuma daga jikin kowane gefe guda biyu nan dama da hagu akwai kalali. Ko karanta hadisin a bayan mu kuma ta akwai kalali, wata irin ƙungiya ta ƙarfi mutum nan gurin ya wuce da kyar, ta ƙarfe shi nan gurin zai ƙetare dai ya ji rauni a jika, amma zai wuce a tafi aljanna. Sai bayan duk mutane na ƙarshe wanda zai ƙetare sirati shine wanda zai wuce da rarrafe ko da zai ƙetare. Bayan ya gama ketarewa ya waigo ya kallo ta jahannama ya ce na gode wa ubangijin da ya tsamar da ni ban faɗa. Daga nan duk wanda ya ƙetare zai tafi aljanna ke. Mummunai da suka ƙetare sai ce ya Ubangiji akwai waɗansu bayan Allah muna tare da su a sun sallah amma sun faɗa. Sai a ce an ba ku ceton su guje ku fito da su. Sai mummunai su koma kallo ta jahannama su binciko su binciko duk wanda a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na imani sai su turo shi. Za su fara da mai wanda ya gwargwadon dirhami na zinari. Su dawo ya Ubangiji mun gani har yanzu akwai wadansu. A ce to ku je wanda a zuciyarsa akwai gwargwadon rabin dinari, rabin taro, rabin sisi na imani, ku je ku turo shi. Za ki zuwa su turo mutane. Wato irin waɗanda kasuwan mu ne na gari amma kuma suna da wasu munanan ayyuka waɗanda Ubangiji ta Allah ya so ya kama su. Wannan cikin hadisai da ke tabbatar da sirati ke cewa akwai su kuma cikin hadisai da ke tabbatar da ceto ke na ranar tashin kiyama. Ina fata sannan kuma kaga ceton a nan gurin bai shafi waɗansu mutane ba da yau aka raɗa musu suna waliyai, su kaɗai su ne masu ceto. Inda an ce duk wanda suka ƙetare za su yi ceton, za a ce ku sun fito su. Kaga adadin wanda suka ƙetare ko kenan duk mummune gaba ɗaya kenan. Wato kuma duk wanda ke mummune kuma dama ai waliyi ne a istilahi na shari'a. Amma a istilahi sufaye ne suka ware waɗansu mutane su kaɗai waliyai, sauran mutanen kuma gama gari ba waliyai ba, amma gama gari. Ba amma a istilahin shari'a kowane mummuni lahu min wilayati llahi lahu shay'un min wilayati. Kowane mummuni yana da wani ɓangare na wali haka, sai dai tawana ta tawane tawane ta tawane. Ko da wilayar Abubakar ai ta tsara ta Umar, wilayar Umar ta tsara ta Usman, ko ba haka ba? Wilaya ta sahabbai ta tsara ta tabi'ai. To haka haka kowa gurgurdan imaninsa, gurgurdan aikinsa na gari, gurgurdan walitaka, gurgurdan yadda hakan ya zama kaɗan, to gurgurdan yadda walitaka ta zama ɗan kaɗan. Dan an ce dukkan mutane waliyai ne ba a nufin sun zama ɗaya, dan dole wani ya fi wani. Ina ba ta fahimta. Haka waɗansu asar suka nuna cewa bai kai gashi gire ido ba, amma wancan hadisi na Bukhari bai faɗi girman sa ba, kawai ya ce jismun alamar bai faɗi girman sa. Dan.
Abinda muke so mu kai gare shi a nan gurin dan mu samu fahimtar shi hadisin idan an alakanta shi da ayar. Ba wani musulmi da zai hasara ƴaƴa guda uku kuma ya zanto wuta ta shafe shi illa ta illatul qasam, sai gurgudan me warware rantsuwa. Wato tunda Allah ya rantse cewa illa wariduha, to wannan shi ne kawai gurgudan abin da za su shafi mutum, ma'ana dai ba zai shiga wuta ba kenan. In ko har an yi magana shigar ta ko ya ji zafin ta ko ɗanɗane ta, to shine gurgudan wannan abin da za a cika rantsuwa. Ina fata an fahimta. Idan na ce na rantse da Allah gobe sai na je masallacin jami'ar Bayero, to menene gwargwadon abin da zan yi cika rantsuwa? Sai na je masallacin na zauna na yi awa ɗaya, ko da na je na ga masallacin na dawo suna na je na cika rantsuwa. To kenan wannan rantsuwa da Allah ya yi na cewa ba ɗaya daga cikin ku face sai ya shige ta, ma'ana baya nuna cewa ma'anar cika rantsuwar shi ne sai mutum ya zauna a ciki. Bi ta kanta ma kamar wani ɓangare ne na shige ta, in mun fassara wariduha da cewa shine bin ta kanta ta kan sati. In ko mun fassara shi da cewa jin zafinta wato shine kamar zazzaɓi da yake kama mutane, kamar da wasu malamai suka fassara aya, tunda manzo Allah ce min fahi jahannam, yana daga cikin huci ne na wutar jahannama, fa abuduha bil ma. Ina jin kun fahimci wannan. A cikin da wannan hadisi yana tare da hadisin baya da yake nuna falalar dukkan mutumin da zai rasa 'ya'ya guda uku kafin su kai ga balaga, cewa za su zama sanadiyyar sa na shiga aljanna a ranar tashin. Hadisi na 661. Wa ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wata mace ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tabbata gare shi. Fa qalat ya Rasulullah, tace ya manzon Allah, zahaba ar-rijalu bi hadithik, mazaje sun tafi da yawan hadisanka. Abinda take nufi da kaso mafi yawa na hadisanka, tunda zaman da annabi yake tare da mazaje ya tsara haɗuwar shi da mata yawa. Kaga kenan abinda mazaje za su ji su haddace su riƙe na hadisansa ya tsara wanda matan za su ji. Abinda take nufi ba wai tana nufin su matan ba su da kaso ko ɗaya ba, suna da nasu kaso, amma tana ganin mazaje sun fi su kaso mai tsoka. Yanzu ya za a gyara wannan gibin da su suka samu na hadisin manzo Allah. Faj'al lana min nafsika yawman natika fihi, ka sanya mana wani ne naka na kanka da za mu riƙa zo maka a cikin sa. To allimuna mimma allamaka Allah, ka rinka karantar da mu abin da Allah ya sanar da kai. Qala, sai manzo Allah ce istami'na yawma kaza wa kaza, to ku riƙa taruwa a duk ranar kaza da kuma ranar kaza. Wato ya sa musu wani sanannen lokaci a mako da za su rinka taruwa a wani wuri na musamman. Wannan ta fito daga gida, wannan ta fito, su je su taru a wajen dan manzo Allah ya je ya faɗakar da su, ya sanar da su abin da ya kamata su sani na addinin su. Fajtama'na, sai ko suka taru. Fata hunnan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya zo musu. Fa allamahunna mimma allamahu Allah, sai ya sanar da su irin abin da Allah ya sanar da shi. Thumma qala, sannan ya ce ma min kunna min imra'atin tuqaddimu thalathatan min alwalad, ba ɗaya daga cikin ku da za ta gabatar da yara uku. Abin da yake nufi gabatar da yara uku, wato ta haifi ‘ya'ya guda uku kuma duk su riga ta mutuwa kafin su kai ga balaga. Illa kanu laha hijaba min nar, face sai sun kasance mata hijabi daga wuta a ranar tashin kiyama. Fa qalat imra'atun, sai wata mace tace wasnaini, mai bi fa? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ce wasnaini, haka ita ma mai biyu. Ba wata mace da yara biyu ƴaƴanta za su mutu kafin su kai ga balaga, face sai sun zama mata hijabi daga wuta a ranar tashin kiyama. Kaga fassarar da na yi a can gurin wannan hadisin ya kara fito da ita fili. In ma a can gurin an ce ma min muslimin, an gane ku, to a nan gurin lalle muslimin din ya nuna wa muslimatin, ko da ba faɗa haka ba, tun daga shi a nan yadda manzo Allah faɗa maza wannan, sai kuma ya zo faɗa mata wato ainihin wannan. Wannan yana nuna kulawar Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da karantar da mata addini. Kuma haka ko da khulafa rashidun, manzo Allah ya kasance ko da a sallar Idi idan ya tashi yawa mutane huɗu ba ta sallar Idi, kaga a wancan lokaci za a taru kaman gari guda, mutane da yawa, kuma babu na'urar ɗaukar sauti irin wannan, ba amplifier, ba speaker, ba menene.
To ba lalle ba ne bai jiyar sautin shi je da kowa da kowa. Da haka mazaje su ne yawanci a gaba, mata sahun suna farawa daga ƙarshen inda sahun maza ya fara a sallah, daga nan sahun mata zai fara a yi baya, su ma illa masha Allah. To idan manzo Allah ya huɗu ba ya faɗakar da mazaje, zai yi isara da hannunsa haka. Kaga ko a nan wurin ne haka da hannu ne dama da shi, ina nufin ku buɗe hanya, kuma ne haka wato ina buƙatar mai hanya a nan tsakiyar. Dan manzo Allah ya ishara da hannu, sahabbai suka bubbuɗa, sai ya bi ta tsakiyar su, ya je ƙarshen sahun maza, mafarin sahun mata, sai ya ƙara faɗakarwa abin da ya faɗa a huɗu ko su ɗin ya faɗa musu me ya shafe su, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba karaman alheri ba ne bai zanto cewa ana karanta da mata addini. Amma kaga yawanci mu sai muka ɗauka cewa su mata ba su yi karatun addini, amma a samu malamai da za su fito suna yaki da karatun mata, amma za su yi karatun addini. Amma in za su je kasuwa, in za su je gidan biki, su yi kari, su yi liƙe, su yi duk abin da za su yi, wannan babu komai. In za su je gidan yini, in za su yi duk abin da za su yi, in za su fita waliyai, in za su fita kallon sarki, an yi hawan daushe, duk wannan babu laifi, ba sa cewa haramun. Amma aka ce mace su je makaranta ta yi karatu a duniya, na mace na karatu a yi mace aljanna tana ƙarƙashin kafar mijinta. Kowa ya faɗa. Wato idan ya ɗaga ta in bai faɗa ba kuma in ya ɗagawa kuma kai ba za su yi. Wato kenan galibi mazaje abin da suka fi so a sanar da mata haƙƙin mazaje a kansu sama da haƙƙin Allah a kansu. Shi ko haƙƙin Allah akan ya mace ya fi haƙƙin miji a kanta. Haƙƙin Allah akan ka kai ya fi haƙƙin wato iyayenka a kanka. Duk wani haƙƙi da zai hau kanka a matsayinka na musulmi ko ya hau kanki a matsayinki na musulma yana bayan haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah. To amma kaga yawanci wato sai ga matan an ƙyale su cikin jahilci, kuma su suka fi mai kishirwar su fahimci addini. Mun yi tarayya da su dangane da sallah da azumi da zakka da aikin hajji da salatin annabi da zikiri da hailala da karatun alqur'ani. Wannan ana da buƙatar maza da mata duk imani, musulunci, kunuti, khushu'i. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat wal dhakirina Allah kaseeran wal dhakirat. Da zikiri da salati yadda za mu yi haka za su, amma sun kadaita da abin da mu ba ma yi, inda ba ce ba wal haizina wal haizat, su kaɗai suke yin haila, su kaɗai suke yin nifasi, su kaɗai za su ɗauki ciki su haihu, su kaɗai za su shayar da yaro. Wal walidatu yurdina auladahunna hawlayn kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Duk waɗannan ya tafi su kaɗai, su kaɗai za su yi takaba, su kaɗai za su yi idda in an sake su. Kai ba za ka yi idda ba dan kayi saki. To kaga waɗannan akwai waɗansu hukunce-hukunce da suka keɓanta da su su kaɗai bayan wanda mu da su ko mun yi tarayya. Kaga min babi aula a sa su a makaranta su yi addini, su yi karanta addini. To Allah sa mun gani. Wannan hadisi da yake magana akan duk matar da ta yi rashin ƴaƴa biyu ko ƴaƴa uku, to za ta dace da gidan aljanna, ƴaƴan za su zama mata hijabi daga wuta. Hadisi ne muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wato dai a taƙaice shi wannan babi sakamakon da za mu fita da shi muhimmancin ƴaƴa a wurin musulmi, ashe ba karamar baiwa bace. Sannan kuma muhimmancin ka zama mai tausayi ga ƴaƴanka da rahama da jin kai a gare su. Sannan kuma idan kai rashin ɗa ko kai rashin ƴa, wannan baya nuna sai a duniyance mutum ya yi hasara. To amma kuma gwargwadon yadda mutum zai jure ya miƙa lamarin zuwa ga Allah, gwargwadon kuma yadda zai sami lada mai gwaɓi. Sai ana samun lada ta hanyar ƴaƴa ke. Sawa'un suna da rai ko sun mutu, suna da rai karantar da su, ciyar da su, shayar da su, tarbiyyantar da su, da aikin lada ne. Sannan kuma sun mutu, wannan ji da kai ba daɗi a duka kuma za a ba mutum lada mai gwaɓi. Kenan ƴaƴa ba ƙaramar baiwa ba ce ba da Allah madaukakin sarki ke wannan. Da haka duk wanda yake da wannan ni'ima ta ƴaƴa, maza da mata ne, garwaye ne maza da mata, to sai ya rinka jinjina wannan ni'ima da Allah madaukakin